A kawo lokacin, amma za a bambanta ta hanyar ganin wasu alamomi na sihirin. Abu na gaba shine sihirin marad. Sihirin marad sihiri ne wanda yakan faru domin lalata wata gaba ta jikin mutum. Yakan yi alamu, yana kan yi kamanceceniya da wasu cututtuka na zamani na asibitittuka wanda muna yawan ganin su asibiti, kamar paralysis, abubuwan da suke causing paralysis. Duk cutar da zai yi affecting ya haɗe jijiyoyi da suke taura sako daga ƙwaƙwalwa, ko tun da kan ƙwaƙwalwa ɓangaren dama ko hagu, ko kuma ɓangare idan ka kasan ƙwaƙwalwa, lakka gaba ɗayanta da jijiyoyi da suke kai sako zuwa ga tsoka da na jiki da kashi da suke kula da motsi na mutum, za su kawo paralysis a jikin, za su kawo mutum ya zama ya shanye wa jiki ko lalacewa ɓangaren jiki. Wannan yakan faru. To akwai cutuka da dama da suke daidai da wannan mara suke kamanceceniya da shi, amma yadda za a bambance da sauƙin gaske. Misali, akwai idan asihir marad ne, mutum da ya rasa gabansa. Wani lokacin kawai kai tsaye mutum ne yana da ƙoƙari, yana da karatu, yana da ƙoƙari, kawai na ɗaya sai waye gari kawai baya gani, ya makauci. Misali, idan mutum shekarunsa kaɗan ne, shekaru ƙasa da 30, ƙasa da 15, to mafi yawanci za a iya duba a ga menene ya kawo masa wannan. Idan ya zama da babu wani ciwon kai, ba wani cuta, ba wani alamu, kuma idanu guda biyu gaba ɗaya, zai kasance sihiri ya kai masa domin idan sai ya daina gani, domin ya daina ya kasa yin karatu. Idan amma mutane shekaru sun yi haka, misali mutum yana da ciwo, yana da matsala a zuciyarsa, zai iya kasance ya samu misali retinal artery occlusion ne, wato jijiyoyin da ke kai jini cikin hanyar da take kawowa mutum ya gani a can cikin ido. Idan jijiyoyin jinin nan wani dan abu ya tashi daga cikin zuciya ya tafi, misali mutum da yake da ciwon suga da hawan jini da sauran cutuka na zuciya, to idan abin ya fita daga kan zuciya, daga cikin zuciya aka harba shi cikin wannan jijiya da ke kai jini cikin ido, to wannan zai iya sawa ya kasance mutum a lokaci ɗaya idan sa ya daina gani. To wannan zai iya faruwa idan shekaru suna da dama. Amma idan mutum shekarun sa haka kaɗan ne kuma baya da wannan cutuka na zuciya da sauransu, haka nan kwatsam wani ne ya kai masa to daga yau ka daina gani, kawai sai daina gani, to wannan zai iya kasancewa a sihirul marad ne. So za a yi masa, akwai hanyoyin da za a magungunan su gaba ɗaya za su zo nan gaba insha Allah. Sannan sai wannan yakan kasance misali gaba ce, zai kasance kamar hannu ne kawai zai daina aiki, ko kuma tafin hannu ya daina aiki, ko kuma kafan sai daina aiki, ko hannu. Amma idan paralysis ne, yawanci zai iya kasance idan a saman ƙwaƙwalwa ne, abin da ya fi tabawa a saman ƙwaƙwalwa shine ɓangaren da yake aikin wannan. Idan ɓangaren dama ne, zai iya kasance kafarsa ta dama ba ta aiki. Idan ɓangaren hagu ne, zai kasance ɓangaren kafan ɓangaren dama na ƙwaƙwalwa zai sa kafansa na hagun baya aiki. Idan ɓangaren hagu ne, zai kasance kafansa na dama ba ta aiki haka. Idan misali kuma amma mutum ya samu matsala a wuyansa ne, to zai kasance gaba ɗaya da hannunsa da kafafun gaba ɗaya ba su aiki ɓangaren da abin ya faru. Idan a ƙwaƙwalwa ne, idan ana ɓangaren da ya faru, so nan ɓangaren zai daina aiki. Idan nan ne ya faru, to nan ɓangaren ne zai daina aiki. Amma idan a wuya ne matsalan ya faru, to ɓangaren da abin ya shafa gaba ɗaya duka guda biyun za su daina aiki, wanda suke kiransa da ko kuma gaba ɗaya da dukan jiki. Idan duka ne ya faru, to dukan jiki zai iya samun matsala wanda ake kiransa da quadriplegia, wato gaba ɗaya gaɓoɓi guda huɗu, hannu biyu da ƙafafu guda biyu ba sa aiki, sun daina aiki, sun daina motsi. Kamar misalai da dama da yawa a cikin bayanan sunan gaba dalla dalla. Akwai abin da suke kira GBS, ana kiransa da Guillain-Barré syndrome, wato wani cuta ne yakan faru idan mutum ya ciwon ciki, amai da gudawa ko kuma mura. To akwai wata bacteria wadda idan wannan abin faru za ta yi causing wasu antibodies daga cikinta, wanda sa wannan antibodies za su riƙa cikin jini, wato wasu abubuwa da za ta riƙa fitarwa daga jikinta ita wannan ƙwayar cutar, wanda zai sa jikin mutum ya kawo wasu hanyoyin kariya za su riƙe jijiyoyi da suke kula da motsi na kafafu. To sai mutum ya samu matsala wanda ta fara daga kafansa ta yi sama haka. Wannan yana kan faru, amma mafi yawanci za a iya samun sauƙi cikin kankanin lokaci, sati ɗaya biyu, wata ɗaya biyu, ya danganta akan yadda matsalan ya faru. Sannan sai polio, wanda cuta ne wanda kowa ya santa, ana magani na polio, an ce yanzu ba polio a ƙasashen mutu, Allah ya sa haka. Amma ita kan zo ne da misali poliomyelitis, misali a virus ce take kawo ta, kamar dai da kamar misali a wannan zamani da virus, kowa ya san virus, kamar COVID-19, corona, kowa ya san virus saboda dalilin ta. So takan zo da zazzaɓi da ciwon kai da sauran cututtuka na wurin kashin da abin ya shafa, ko kuma misali jijiyoyin da abin ya shafa, wanda ya kan faru ne a cikin a ɓangaren laka nan take zuwa ta rufe, sai ta riƙe, sai jijiyoyin samu matsala. To duk gabar da ba ta aiki yau da gobe, to za ta riƙa shanyewa ne. Duk gabar da ba ta aiki, asalin mutum duk inda baya aiki a jikinsa zai shanye ne yaushi. Misali, idan a ce mutum a yanzu ya mutu, kafin kwana 3 za ga jikinsa duk ya dankare ya yi yaushi. To duk inda ga yana aiki a jikin mutum yana kyau, to aiki yake. Duk inda baya aiki, to zai dawo ya samu alaka, ya daina aiki ko kuma ya tsaya gaba ɗaya. Wannan kaɗan daga cikin cutukan da suke kawowa. Sannan sai akwai cataplexy, wata cuta ne wanda lokaci kai tsaye kawai mutum zai samu alaka, kaga ya kasa rufe bakinsa, kawai bakin ya tsaya a wuri ɗaya, ko mutum ya dan jikinsa gaba ɗaya na rinjaya sa wani wuri gaba ɗaya, ko ya kasa buɗe idanunsa. Wannan wani abu ne da yake dan faruwa, transition, wato na wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma sai mara kai tsaye kan zo ne wata gaba ta daina aiki ko mutum a daina aiki. Sannan yakan faru, za a iya yi wa mahaifiya mace a yi mata sihiri Domin ta so wani, to kuma bai bi ta ba, bai kama ta ba saboda adda da sauransu, amma sai ya juye sihir mara ta haifi ɗanta da matsala, za ta iya haifar yaronta infant. Idan ce infant shine mutum yaro tun daga shekara 1 zuwa 2, ko neonate, watan farko na rayuwa kenan. To wannan.